Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ya ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda har yanzu muke nan a cikin ƙayataccen littafinmu mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana she Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. A zaune take akan kujera, fuskar ta amurtuke tana kaɗa ƙafa ɗaya akan ɗaya. Yau sati 2 kenan da mijinta ya mayar da ita ɗakinta. Zuciya ta fal da takaicin labarin da ta ji na ɓarin kuɗin da Zayyad yayi wa 'ya'yan maƙiyanta, musamman Zakiyar da ta ji ya ba wa motar tsabar kuɗi naira miliyan 1.5. Miƙewa ta yi ta zara mayafinta da jakarta ta fita gidan Ummanzi. Ta jira ta ta gama shiryawa suka tafi gidan Zayyad. Ƙwanƙwasa ƙofa suke da ƙarfin gaske. Lokacin ƙarfe 7:53. Zainab ta miƙe ranta a ɓace tana tsaki haɗe da faɗin, haba kowa yaka da sassafen nan, dan lokacin ko sallah ba ta yi ba, daga ita sai kayan bacci ko ɗan kwali babu a kanta. Nan ta buɗe ƙofar tana ganin sa sai kuma ta hawa shi baki. La momi, sannun ku da zuwa. Ta ba su hanya suka wuce saboda ta san tabbas wani shiri suka kawo mata, shi yasa take murna. Ta zauna tana kallon su. Momi, haka na ganku da sassafe, lafiya kuwa? Ta faɗa ba tare da ko gaisuwa ba. Momi ta yi tsaki da cewa, ba wannan ba, ina mijinki? Momi yana sama. Tafi ki taso shi da Allah, maza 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 tashi. Ta miƙe ta hanyar sama, tana shiga haɗaɗɗen falon da ya haramta mata shiga. Ta ji wani sassanyen ƙamshi ga sanyi, falon ya tsaro. Ta shige falon da take zaton yana ciki, ba kowa a ciki. Ban ɗaki ta leƙa, baya nan. Haka ma ta nufi sauran ɗakuna amma bata gan shi ba. Har ta yi hanyar sauka sai ta ga wata takarda a kan tebur, ta ga kuma sunanta ga kuɗi a kai. Don haka da rawar jiki ta koma ta ɗaga takardar. Ga abin da ke cikin takardar kamar haka. Assalamu alaikum, tafiya ta same ni urgent, kina barci, ki sanar a gida zan samu kamar sati 2 ko sama da haka kafin in dawo. Zayyad Zawiya. Ta ɗaga kuɗin kimanin 100,000 ne cif. Farin ciki ya lallaɓe ta saboda ta san duk abin da take buƙata akwai a gidan, babu abin da za ta siya. Ta ɗauki takardar ta sauka ƙasa. Momi har ta fara harzuka ganin ta ta ja tsaki ta ce, kin je kin yi zamanki, yana ina? Nan fa ta ce, Momi kin ji wai ina barci, tafiya ta same shi kuma ba zai dawo ba sai nan da kusan sati 2. What? Me yake cewa? Gidan waye tafi? Bai sanar da ni ba. Wallahi momi bai faɗa min ba, ya dai ce in sanar da ke. Gaskiya ne, ya bar miki kuɗi kenan? A'a momi, ko sisi bai bar min ba. Ta faɗa tana duban mahaifiyarta da take kifta mata ido. Momi ta yi kwafa da faɗin, wallahi zai da'itar da ni, da ni yake wasa, bara ya dawo. Wai momi me yayi? Me ko yayi da ya wuce Nana ta shanye zuciyarsa, baya ganin kowa da gashi da ya wuce Nanna da Mahmud. Na haifa musu ɗaya sai yadda suka yi da shi. Wai yaron nan ko ni bai siya mota ba, ya je siya wata figiggiyar yarinyar Zakiyat har ta tsabar kuɗi naira miliyan 1.5. Lallai nan fa Zainab ta zaro ido ta kuma runtuma ihu. Wayo Allah na shiga uku! Wai dan Allah to ina duk magungunan asirin da muke ɗibka masa? Ke da Allah saurara mini, sakarya kawai. Ke zan tambaya, kina yin duk abin da muka sa ki yanda ya dace ma kuwa? Wallahi ina yi umma, kai la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, wannan takaici har ina. Nan fa umman zai ta yi kwafa da cewa, ke ma dai Hajara wallahi duk da ke ni ɗana isa na haife shi a ciki na sanan gindaya masa sharuɗa ya tsallake, ai wallahi baka isa ba. Ki dakata, Ke dai ki zuba min ido kawai, na kusa ruguza duk wani shirin nan na kusa wanzar da bakin ciki a zukatansu. Bakin ciki na ɗaya, har yanzu ban ganta cikin shege ba. Wai ko asirin boka bai bane ba. Nan fa ummun zai ta yi tsaki gami da cewa a'a, ba ma sai ta yi cikin ba, wa i gaya miki? Ai cikin ma na san ta yi, dan ni shaida ce. To jama'a, kun dai ji makircin waɗannan mutane. To wai me suke so Zakiya da nan nasu zama ne? Amsa na guri na ɗan mutan Hotoro. Wannan kenan. Ana wata ga kuma wata. Zakiya akan sallaya misalin ƙarfe 3:30 a gaban Ka'aba. Da tsakar dare tana kai kukanta zuwa ga buwa ya gagara misali sarki tilo Allah, sarki mai rahama a duniya, mai jin kan muminai a lahira kaɗai, sarkin da duk mulki ke hannunsa, sarkin sarakuna, sarkin iya adalci, mai rahama a duniya, mai jin kan muminai a lahira kaɗai. Hawaye ne sharkaf a idanta a gaban Ka'aba har aka yi sallar asuba, sannan ta fito don tafiya hotel ɗin da suka sauka. Kwanansu 3 a ƙasa mai tsarki, kullum a masallaci take kwana. Tana isa ɗakin su ta gansu suna ta sharar bacci, wasu san ma an yi sallar asuba ba. Nan ta zira doguwar rigarta da za ta je masallaci da ita, sannan ta ɗan daddaki kafar Zulaiha da Yasmin. A tare gaba ɗaya suka buɗe ido, ta yi tsaki. Ku dai Allah ya shirye ku, kun zo garin da ake gwanjar rahama, garin da ake linka ladan bawa da ibadar da mutane suka yi, amma sai ku buɗe baki kuna ta sharar bacci. Daga ni fa sai su Ami muka tafi masallaci ko jiya. Nan Yasmin ta miƙe tana murmushi ta ce, to ya mu'allima, kin manta muna hutun sallah? Da sauri Zakiya ta ɗago tana kallanta. Hutun sallah? Hakan ta yi ta maimaitawa a zuciyarta. Shin ita yaushe rabanta da hutun haka? Gaba ɗaya zuciyarta ta shiga bugawa da sauri da sauri saboda babban al'amarin da ta tuna. Ba shiri ta yi saurin zama akan gado saboda jirin da ya shiga ɗibarta ta dafa kanta. Tabbas idan har bata manta ba, rabanta da ta yi kusan wata 2 kenan. Nan ta sake nanatawa a ranta, ai tuni razani da firgici suka dirar mata, tuni hawaye ya kwaranyo mata a fuska. Yasmin da Zulaiha suka yi saurin miƙewa zaune suna kallanta. Zakiyat lafiya? Kusan a tare suka faɗa. Ta yi saurin goge hawayenta haɗa da faɗin, ba komai, kawai tsoron Allah ne ya shiga zuciyata ganin yadda mutane suka cika a masallacin nan. Yanzu ma can zan koma, sai na yi walaha zan dawo. Ta miƙe ta zira kayan da ta cire ta yi hanyar waje. Nan suka bi ta da kallo saboda yanzu al'amarin kiya tsoro yake ba su, sai ka ce mai aljanu. Nan fa Yasmin ta ce, Allah ya kyauta. Da sauri Zulaiha ta juyo tana kallanta ta ce, ko ba al'amarin Zakiya ba, duk ta bi ta canza kamar ba Zakiya ba. Nan fa Yasmin ta saki tsaki da cewa, babu abin da ya canza sai auren Zayyad. Addu'a kawai za mu yi mata, Allah ya cire mata son sa. Amin. Ita kuwa Zakiya tun da ta tafi harami dawafi kawai ta shiga yi a gaban Ka'aba, tana roƙon Ubangiji Allah ya sa kar abin da take zato ya tabbata. Tofa, ko Allah ya karɓi addu'an nata ko kuma bakin alƙalami ya riga ya bushe. To mu je zuwa don jin yadda wannan sarƙaƙiya za ta warware. Satinsu ɗaya a Saudiya suka tafi Dubai. Duk abin da Zakiya take ƙarfin hali kawai take yi, saboda zuwan wannan lokaci ta tabbatar da cewa ciki ne da ita. Gashi ba halin ta je asibiti a duba ta, kullum sai ta je gaban Ka'aba ta kai kukanta ga Rabbil Izzati. Sun je siyayya a Dubai, musamman furnitures, zannuwan gado da labulai, sai kuma kayan sakawa. Kuɗin da Zayyar ya basu, sarƙoƙi kowa ya siya da nasa. Ita ta Zakiyar san ba ta da kuzari, komai aka yi ko aka siya ita a gurinta daidai ne. Duk abin da take yi kowa ya alakanta hakan da cewa ko ainihin rabuwa da gida ne. Dan Ami ta kan ce kiya kya gama, kowa da aka yi saba. Satin su 4 suka juya gida Najeriya, gidan baƙaƙen fata Afirka. Nan suka koma da jibgin siyayyar da suka yi. Nan da nan gida ya hau murna da dawowarsu, amma fa ga waɗanda suka damu da su, banda irin su Momi Hajara da Umman Zee da suke baƙin ciki da tafiyar tasu, dan sun ce Mahmud ɗin abin nasa san kai ne. Me yasa a bikin Zainab da Zayyad bai nuna wannan bajintar ba sai a wannan karan? Saboda 'yarsa na ciki zai nuna musu kuɗi. To suna nan suna jiran Zayyad ɗin ya dawo daga tafiyar, domin su ma wai a cewar su sai ya kai su ƙasashe 10. Don haka Ko sani da zuwa basu leƙa musu ba, sai dai su dai sun aika musu da tsaraba. Hajar tsabar takaici tamkar ta mayar, sai dai tana gudun a ce tafiyar neman rigima, musamman ganin a gaban mijinta ne, kuma ta san shi kaifi ɗaya ne, ba a fito masa yanzu gaba da gaba sai ta bayan gida ko kuma ta ƙarƙashin ƙasa. Sun raba anko kusan kala uku uku, aka rarraba wa kowa na gidan kyauta kaya masu saƙo daga uban amare Abba Mahmud Zawiya. Kasancewar sauran sati 3 bikin gaba ɗaya gaba ɗaya su Zakiya sun gama shiga bizi, ita dai Kiya tuni ta miƙa lamarinta gurin Ubangiji, saboda ta san duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Al, kuma babu makawa sai ta same shi. Abu ɗaya take tsoro, ranar da asirin mafarin sirrin zuciyarta zai tonu, mai za ta ce wa mutane masu yi mata kallon kamila? Allah ne shaidarta, kuma waye zai yadda da cewa ba da san ranta hakan ya faru ba, bayan na kusa da ita ma suna mata kallon tana ce masa ta shishige cikin al'amarinsa? Ta tabbata kowa zai mata kallon ke kika kai kanki. Ta yi ajiyar zuciya, sannan ta miƙe tana gyara mayafinta haɗa da kallon su Yasmin da suka zuba mata ido don bata san ma sun shigo ba. A cikin dashashshiyar murya ta ce musu, "Mu je ko?" Fita suka yi suma zuciyarsu a salaɓe, suka tafi rabon anko da katin biki saboda su huta. Tuni su Ami suka sa wata shuwa ta fara gyara musu jiki don su shirye-shiryen biki suke yi sosai. Da daddare sai ga Abban Mahmud zuciyarsa fal da farin ciki saboda saƙon da ya samu cewa shugaban ƙasa mai ci a lokacin ya ba shi ministan kuɗi. Nan da nan gida ya ɗauki sabuwar murna da farin ciki akan abin da ya same su. Momi Hajar kuwa da Ummin Zee da ƙyar suka fito suka yi masa murna, sannan suka koma ɗaki don ƙulla shirin da suka saba. Kai duniya, 'yan baƙin ciki kenan, mahassada, waɗanda Hausawa suka ce hassada ga mai rabo taki ce. Don fa ku sani, sai fa mutum ya taka wani mataki sannan za a yi da shi. An ba fa kar manta, na gaba yayi gaba, na baya fa sai tsintar hula, domin duk zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho, sai fa yayi. Kukan kurciya dai jawabi ne, mai hankali shi ke iya fahimta. Taku ɗaiɗai yake yana sakkowa daga matattakalar benen gidansa, sanye yake da shuɗin wando da wata jan riga, ya yi matuƙar kyau. Awarsa ɗaya kenan da dawowa daga Maroko. Zainab ta bi mijin nata da kallo wanda tsabar hutu fatar jikinsa ta kwanta lum, idanuwansa da suka fi burge 'yan mata sun yi yare-yare. Nan ya dube ta sauri-sauri sannan ya ɗan zauna. Zainab ta miƙe tana faɗin, "Kai, yanzu ka da kuma har zaka fita?" Kallanta yayi da cewa, "Ko za ki hana ni ne?" "A ba zan hana ba, amma ina tsaraba ta. Idan ke ka aike ni, ai sai ki zo ki matse ni ki karɓa." "A ban aike ka ba, ani yanzu na riga na san an riga an shanye ka, sai yadda aka yi da kai, saboda na ji labarin har kyautar mota kai wa 'yar matsafiya kuma." Ke, enough is enough, ki dakata ki saurara mini. Ya kamata ki san ko da wa kike yi. Ki dube ni da kyau, ba irin mazan nan bane ba da mace za ta sa a gaba tana gaya musu maganar da ta ga dama, domin baki isa kin faɗa wata banzar magana da ta zo bakin ki ba. Ki saurara, ko macen da nake so ci bata isa ta gaya min wannan magana na ƙyale ta ba, balantana ma ke da babu disan san ki a raina. Kawai aure ne na biyayyen mahaifiya, kuma duk mutumin da bai san darajar iyayensa ba, ba zai taɓa sanin darajar iyayen wani ba. Matsafiya da yake cewa mahaifiyarta, ba mamaki taki mahaifiyar tsafin take yi, saboda duk mai aikata abu zato yake yi kowa ma aikatawa yake yi. Wannan magana tashi ta daki dodon kunnanta sosai, domin kuwa gaskiya ya faɗa. Mutane da dama da suke aikata abubuwa marasa kyau tsammani suke yi wasu ma hakan suke. Nan fa ya ƙara mata da cewa, "Be careful, ki iya bakinki, sha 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 kawai." Ya fice da sauri, zuciyarsa amurtuƙe a hasale, dama ƙirs yake jira ta tanka shi ya huce a kanta. A zaune a falo ya tarar da mahaifiyarsa tana zaune kan kujera a kince, kafa ɗaya kan ɗaya tana girgiza su. Ya shiga ya durƙusa daga gefe yana gaishe ta, da ƙyar take amsawa, sannan ya miƙe yana faɗin, "Ummu, bara na zagaya cikin gidanmu." "Gurin ƙananan iyayenka ba, saboda baka ji, na yi maka magana baka ji, to bari in gaya maka, wallahi a cike nake da kai. Wa ka tambaya da kai musu wannan kyautar?
Na ce wa ka tambaya? Idan kuɗi ne suke maka yawa, faɗa maka akai babu mai buƙata, banda sallar rashin mutunci cikin kannaka wa ka taɓa ba mota? Ka ɗauki wannan zuƙeƙiyar mota da maƙudan kuɗi ka ba wannan 'yar matsafan. Da sauri ya ɗago yana kallanta, saboda a rayuwarsa ba kalmar da ya tsani ya ji irin an kira tauraruwarsa da 'yar matsafa. Nan ta zabga masa harara ta cewa, duka na zaka yi? Na ce duka na zaka yi? Da ka wani kakkafe da ido, maza sadda idan ka ƙasa. Nan ya girgiza kai da cewa, Momi, Allah ya wuci zuciyarki. Kiman shiru, salamaman banza. Ai tuni na riga na sanin ta gama shanye ka, domin na riga na gama haifa mata kai. To bara na sanar da kai, so nake kai mana biza ni da matarka da mahaifiyar matarka, mu ma za mu tafi yawon buɗe ido. Abu na gaba, tilas ka bani miliyan 2 ka kuma siya min mota. Momi, duk a lokaci ɗaya? Eh tabbas, idan kuma ba za ka siya ba sai ka faɗa mani. Nan yayi ajiyar zuciya haɗa da jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi kin isa, insha Allahu za a yi hakan. Ta watsa masa harara a madadin kyakkyawar addu'a ga ɗanta da cewa Allah ya taimaka ya ƙara buɗi ya sa kafa haka. Jikinsa a salɓe ya miƙe da faɗin, sai da safe momi, a ci gaba da yi mana addu'a. Banza ta yi da shi ta yi burus. Shi kuwa yana fita bayan ya zagaya an gaisa da kowa, sannan shiga gidan Ami da fara'a ta tare shi suka gaisa kamar ya ce ina Zakiya, sai dai ya fasa. Jikinsa a sanye ya miƙe yana faɗin, Ami mun gaishe ku, bara na ƙarasa gida. To Zayyad, an ga abin arziki da kai wa 'yan uwanka, Allah ya ƙara buɗi ya tsare ka da dukiyarka a duk inda kake. Amin amin Ami. Ya faɗa cikin matuƙar jin daɗin addu'ar ta, ina ma ita ce surukarsa, na tabbata sai ya ji daɗi a zuciyarsa. Da sun haifi 'ya'ya na gari sun samu zuri'a ɗaya ba, amma kash ina lokaci ya ƙure. Na fa Ammi ta ce, bara na ɗauko maka ankon Zainab da suka bayar a ajiye mata. To Ammi, nawa ne kuɗin? Kai haba Zayyad, ai kyauta suka bata. Ta shige ɗaki ta fito masa da ledar kayan ta miƙa masa tana faɗin, ankon yana nan a leda kala uku ne, sauran kuma tsarabar ta ce. Lallai har tsaraba suka yi, to ta gode. Ammi ta yi dariya ta ce, ka ari bakin ta kenan, ka gaishe ta. Ya fita yana dariya. Daidai lokacin su Zakiya suka shigo suka zabga karo. Da sauri ta ja da baya haɗa da zabga masa wani uban tsaki da su Yasmin suka yi saurin kallanta. Shi kuwa ce waye, I'm sorry, ban ganki ba ne ba. Ta zabga masa harara sannan ta sake jan tsaki ta shige shi ta shiga ciki. Su Yasmin sun yi matuƙar mamakin sanin halin Zayyad sarkin zuciya, amma yanzu duk ya canza musu. Kai haƙuri yaya Zayyad, a cewar Yasmin. Murmushi yayi ya ce, ƙawarku za ku bawa haƙuri. Ya shige ya bar su a wurin. Zulaihat ko ta ce, wani me yake damun Zakiyat ne? Me kuma ya faru tsakanin su? Yasmin ta ce, Allahu a'lam. Suka shige gida, a ɗaki suka tarar da Zakiya ta zabga tagumi hannu bibbiyu, ba abin da take tunani irin hanyar da za ta bi ta cire cikin nan ba ta da sanin kowa ba. Idan ta ce za ta je asibiti kowa zai gane ta, amma tabbas haka za ta zame ta tafi asibitin ba ta da sanin kowa ba, ta yi mai fushe ta tun da dai yanzu ta tabbata akwai cikin. Da safe su Yasmin duk suka gama shirin su, Zakiyat na kwance ta limshe ido kai kaci barci take, amma ina kwakwalwarta ce kawai take zuba caji. Zulaihat ta ɗaka mata duka a gigice ta miƙe tana bin su da kallo. Tun da zaman shirya ke muke jira, Zulaihat ce ta faɗa tana kallanta. Zakiya ta yi tsaki da faɗin, kai gaskiya ni na gaji, yau hutawa zan yi. Mu kenan kullum kai kawo, ni kaina ma ciwo yake wallahi saboda gajiya. Nan fa Yasmin ta karɓe. Ke kin isa, kina sanar da cewa so muke mu gama da garin nan a yau ko gobe. Bi mu tafi Bauchi gurin ragowar ƙawayenki. Nan ta girgiza kai da cewa, I'm serious, da gaske nake bana jin daɗi. Ta mayar da kanta filo ta yi kwanciyar ta. Sulaihar ko ta ce, barta, so take mu je mu haɗa ta da Ammi, ita ta zo ta tashe ta. Nan fa Zakiyya ta ƙara da, sai ki yi ai, kin ga tafiya ta, ai ba ƙawayenku ba ne, ƙawayenku ko nawa. Zulaihat ta yi kwafa ta ce, ke da kika sani idan Ammi ta zo. Ai kuwa tana gaya wa Ammi ta ce mu je. Ai kuwa ta gaya wa Ammi, Ammi ta ce su tashi su tafi, wani irin ba za ta ji ba. Nan suka nufi ɗakin. Ammi ta ce, ke kika ce ba za ki je ko ina ba, a wani dalili? Ammi ciwon kai nake yi. To dama ai ciwon kai yanzu kika fara shi, tunda kuka fara zirga zirga dole ki ciwon kai, ki daure ki shirya ku tafi. Allah Ammi bana jin daɗi, ta faɗa idan tana kawo ruwan ƙwalla. Ammi ta ce, to shikenan ku yi tafiyar ku ƙyale ta, ita zaman kadaici zai dama. Yasmin ta girgiza kai ta ce, sama haɗu ne yarinya. Suka fice ta yi hamdala saboda ta san yau kam za ta samu hanyar zuwa asibiti. Da sauri da sauri take tafiyar kafafuwanta har suna sarƙewa saboda da ƙyar ta samu Ammi ta barta ta fito, don ta ce ta zauna ta huta tun da ba ta jin daɗi. Ba asibitin da dangi suke zuwa ta nufa ba, wani asibiti mai zaman kansa A nan Zuro ta wuce inda ta haye mata takalan benen da aka ce mata nan ne ofishin babbar likitar. A hakimci ta same ta a kan kujera da farin gilashi a idanta, tana rubuce-rubuce a raɓar AC, domin AC ce ke hura ta sosai matuƙa gaya. Cikin taushin murya ta yi mata sallama, likitar ta ɗago kai tana kallanta, nan ta amsa mata sallamar, sannan ta ba ta izinin zama. Zakiya ta ƙarasa cikin takun nutsuwa ta zauna, suka gaisa da likitar, ta ɗan ɗago tana kallanta. Maryam Sadiq, haka sunanki yake? Zakiya ta ɗaga kai da cewa, eh, haka sunan yake. Tell me, menene ya same ki? To a nan za mu tsaya ta cikin shirin Harshe Na, inda muke karanta muku ƙayataccen littafin nan mai suna Babban Gida, wanda Nazifa Sabana She Mrs. Nasar Sadisu ɗan kaka ta wallafa. Ga masu tambaya ko kuma sharhi sai su comment akan dukkanin ƙayataccen shirye-shiryenmu akan Hausa Top TV ko kuma hausatop.com. Naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bisalam.